Lamarin da ya faru ne a safiyar jiya Lahadi akan hanyar Bida zuwa Agaye, kamar yadda shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja, Malam Abdullahi Baba Ara, ya shaida mana.
Wanda ya faru, wato trailer da ke zuwa daga Kano, ita ne ta fito da shi da mutane, ga kuma tanka daga can ta fito daga Lagos tana gangarowa, sai ta jikita tankan, sai ya abin nan ya faɗi, mai sai kama tsiyayewa, sai yana gangarawa, so daidai inda trailer ta kafe, to abin da ya kawo explosion kenan.
Kamar mutane nawa ne kuka tabbatar da mutuwarsu?
Eh, mutanen da suka su 56 dan sun ƙone kurmus, wasu kuma saboda zafi hayakin abin nan shi kuma ya ajalin su. Akwai survivors guda takwas an kawo su general hospital.
Trailer dama ta kwaso dabbobi kuma da mutane ne a samanta koko wasu motoci na?
Dama ka san mutane mai da suke abin nan, ai sun ɗauko dabbobi da kuma mutane kuma a sama da kuma ciki duka. To ai ko da aka yi explosion ɗin abin ba dama.
So daga ƙarshe, wani kira za ka yi dangane da guje ma irin waɗannan abubuwan?
Ina kira ga al'umma, don Allah da wanda mu dinga kiyayewa yadda ake gudu akan hanya, musamman ne direbobin tanka da tireloli hakan nan. Yadda ake tafi yanzu ga damana, ya kamata da Allah kowa shiga taitayin shi. Yadda ake gudu kan hanya ba ya kyau, bai da wani fa'ida, domin ko mu ki ko mu so, daga cikin motocin ko wanda ke gudu ga ana aikin hanya.